Gidan ne kuma ko?
Eh.
Allah ya kiyaye. Ai shi dama matsala ba zai taɓa ƙare mai ba inda yana tare da wannan mata.
Abin aikin mu da nake hana ki taɓawa. Shi ya ɗauka ya je ba ga autan mata.
Bai san halinta ba ne? Ai soyayya ta ɗibe shi ko?
Yanzu ta ɓoye, ta ɓatar, ko in ce ta ɓoye, na kasa gane me ya faru.
A'a, ta ɓoye ne.
Amma yanzu ai na daɗa tsorata shi. Duk inda yake yanzu zai tayar mata da hankali, za su fito da shi.
Ya yi daidai.
Ya aka yi breakfast ɗin an gama ne?
Na gama da tun ɗazu, kai nake jira da A'a, to ai muna ta magana shi ya.
Kuma shi baki gaya min ba. Mu je, tashi mu je ki haɗa mun mace. Okay fa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nan ne gidan Samiru? Ah, wallahi shine. Kawo Ahmad.
Ya gari?
Wallahi yau na zo.
Tambaya. Wa ya nuna miki gidan nan?
Abokin nan naka wanda aka je ɗaurin auren nan.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Ya sun baba?
Ina Samirora?
Eh, yayar taki ta fita, amma na san ko yanzu tana hanyar zuwa. Tashi je ki ajiye jakan nan.
Sweetheart, baka fita ba kuma?
Ina za ni? Bayan abin da zai bar ni in fitan kin ɗauke shi kin hana ni.
Yanzu akan wannan matacciyar rediyon ka hana kanka sukuni, ka ƙi ci, ka ƙi sha. Ko 'yar soyayyen da muke yi ma gaba ɗaya ma ka daina yi min shi, ba ka ma fita ko ina. Na rasa gane sukuninka saboda matacciyar rediyon nan. Dan Allah da Annabi ka kwantar da hankalinka mana, ka yi sukuni mana, ka manta da lamarin wannan abu.
Yanzu ba wata kike kira macaccen rediyo? Baki san akan wannan yanzu baki san fita daga cikin gidan nan ba, ban san bayanin da zan je yi wa DPO office ba, amma kike ce mata macaccen rediyo? Samira, me yasa kike min haka ne saboda Allah? Kina ganin abin da kike kin dace kenan, ya dace kenan? Shikenan, sai da mu zauna da ni da ke a cikin gidan.
Yanzu matacciyar rediyon ka zaɓa? Shi ka zaɓa a kaina?
Ki fa daina ce masa macaccen rediyo.
Shi ka zaɓa, shi ne ma rayuwarka ba ni ba. Yanzu duk irin son da na nuna maka, da wanda ka nuna min soyayyen da muka yi da kai a baya, tun daga ƙauye har muka zo nan, ka zaɓi matacciyar rediyo akan soyayya na.
Na fa faɗa miki ki daina ce mata macaccen rediyo.
Kai fa da kanka ka ce ni ce farin cikin ka, amma yanzu matacciyar rediyo ta fi ni. Motsin wa nake ji a cikin wurin nan? Su waye ka kawo? Da kai fa nake yi.
Suwa na kawo kowa? Kamar ya? ‘Yar uwarki ce Jummala.
Jummala! Jummala! La, La, ai kuwa da gaske wallahi ita ce.
La, Samiroro.
Yee, Jummala. Sannu da zuwa. Ya su Gwaggo Atile?
Lafiyar su ƙalau.
Ina su kawu ya wale?
Lafiyar su ƙalau.
Allah
Suna ma gaishe ki.
Shikenan, tunda Allah ya kawo ki, daman na yi faɗa da ƙawaye na da maƙota na abokan arziki, duk na ɓata da su. Saboda suna yawan kallon mijina. Kin ga yanzu tunda ke Allah ya kawo ki, sai ki rinka taya na ɗan aikace aikacen gida.
Ni ma ina so kwa na zauna wani.
Gata ta zo Jummala. Yawwa sweetheart. Ka san me? Za mu shirya gaba ɗaya da Jummala sai mu fita mu je wurin shan ice cream ɗin da kila ma Allah zai sa ma mu ga mataccen rediyon na a wurin.
Wai ba za ki daina cewa macaccen rediyo ba?
Tashi mu je, za mu je mai aiki, za mu shirya mu fita. Ka tashi ka shirya, mu wa yanzu za mu fito. Ai yanzu da kin huce.
Wallahi na huce.
To yayi. Ina su inna?
Lafiyar su ƙalau.
Ya labarin gida?
Aka je dandali yin shaɗi. Aka yi wa Ɗahiru bulala 20.
Shi kuma Usman daga bulalan shi da sai ya gudu. Gida kuma suka ce wai Ɗahiru za a aura mini, shi yasa na gudu.
A'a, gaskiya kan ba zai yiwu ba. Ai gwara da kika gudu. Me zaki da wannan mummuna? To ai shi wannan ko bulala 100 ma aka bashi zai amsa. Kai ko sama da haka ma zai amsa. Ba shi ganin fatan nashi ne?
Wallahi.
To don haka ki kwantar da hankalinki.
Zan aure shi.
Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki natsu. A nan ma in kina zaune za ki samu mijin aure.
Da gaske?
Amma fa bana son kazanta. Kin ga dan aikace aikacen gida sai mu yi gaba. Sai dai kuma ɗaki ɗaya ne bana son daga kin shiga.
Ɗaki ɗaya kuma wani?
Ɗakin mai gidan.
Ba zan shiga to na gyara mishi ba.
Idan kunninki ya ji, to gangan jikinki ya tsira. Kin ji na gaya miki?
Na ji.
Kar ki sake na ga kafanki a ɗakin shi.
Ba zan je ba.
Ko yana nan ko baya nan. Kar ki sake ki shiga ko ina za ki gyara min, amma banda wannan ɗaki.
To kuma ba zan shiga na gyara masa ɗakin ba.
Ni ɗin me nake yi? Ina nuna miki kunni.
To kin ce in dinga taya ki.
Kin gan shi? Kin gan shi? To wallahi in baki kiyaye, in baki natsu ba, zan iya tuge shi. Kar ki sake ki shiga ɗakin.
Na ji. Wannan bindigar ka ce?
Jumala, a ina kika? Alhamdulillah. A ina kika ga wannan?
A ƙasan katifa ne, na je zan ajiye kayana.
Kai, inna lillahi.
Daman neman ta kake ne?
Ba ki gani. Samira! Ina kike munafuka? Samira!
Na'am. Ha, wace munafuka muka samu a gidan kuma?
Gashi nan an gano shi.
A ina ka gan shi?
Asirin ki ya tonu.
A ina ka gan shi?
Saki.
A ina ka gani?
Wato boyewa kika ji kika yi saboda karin koma aiki, saboda ki tayar min da hankali ko?
A ina ka gani?
Tambayi Jummala. Ai kina da babban
Ke? A ina kika ɗauko wannan abu?
Ina ruwanki?
Na je zan aje kayana ne ƙasan katifa na gani shine in ɗauko masa.
Na ɓoye abun a ƙarƙashin gado shine garin kwakule kwakulen ki yadda kika saba yi ma inna. A can shine kika zo kika mun?
Ai wannan alkhairi ne. Ni a guna alkhairi ta yi wallahi.
Da kika gani baki bani.
Shi na fito na samu a nan ai.
Yanzu dai ba wannan ba. Kina da babban tukuici.
Maza ki ɓace min da gani.
Alhamdulillah lokaci.
Yanzu aka fara. Za ka dawo gidan nan ka same ni. Ke kuma za ki sani. Ina murna, ina farin ciki da kin zo za ki taya ni kishi, za ki taya ni jajircewa akan komai. Maimakon ki bani. Jummala. Yanzu ita ma wannan yarinyar ta ɗau halin 'yan cikin gari. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba. Jummala! Jummala!
Na'am. Ina zuwa.
Eh, har an fara wayewa. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba sai kayi uku. Haba, ko kefa. Yanzu ba ki ganki ba. Amma kin zo da wani ɗan tsumma a ƙugu. Jiya da ta yi kyau. Yanzu da to kin ga irin waɗannan kayan da muka je na siya miki su ya kamata ki ranka sawa. Idan kina irin wannan shiga, sau ma za ki samu mijin aure.
Da gaske?
Sosai ma. To amma kuma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin ga da muka je wurin sayan kayan na a tsakiyar mutane? Kika wani bani kunya, kika rinka wani wai shi wasa Samiroro. Kar in sake ji kina ce min Samiroro.
To me zan ce?
Anti Samira. Idan na sake ji bakin nan naki ya faɗi Samiroro, wallahi sai na kama shi na fasa shi. Na yayyanka shi in gaya miki. Kar in sake ji, faɗi in ji. Anti Samira aka ce. Ba, baki ya faɗa bane Anti Samira. To kar in sake ji kina ce min Samiroro. Shi ma kar in ƙara jin kin ce mishi kawu. Ki ce mishi yaya Ahmadu. Kar ki ƙara kiran shi kawu. Ai wannan na ƙauye ne. Ke yanzu ga bakin shigo birni ba. Ya kamata ki waye mana. Kin ji ko? To, yayi kyau. Tashi ki je ki ci gaba da aikin.
Sami, ah. Jummala. Ke ce ana? Kai. Su Jummala manya. Kai. Jummala, kin ga yadda kika kyau? Wai, wai, wai. Ba ina ganin irin wannan kayan zan siya miki, wannan tukuicin da na miki alƙawari.
Da gaske?
Insha Allah. Kai Jummala, Jummala, Jummala. To ni na fita, sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Amin. To Jummala.
Kai, eh wallahi.
Me hakan?
Anti Samira, ki kalla, ni abin nan ne yake burge ni wallahi.
Wai ke sai ka ce yarinya kankanuwa kike kallon, kina kallon wannan abin, karki dame ni da ihu.
Magen ne fa ya bi bera.
Wai ba na ce karki ƙara damuna bane da hayaniya? To ki je ki shiga ki bi su mana.
To ai ban san ta yadda zan shiga ba.
To wallahi karki kuma na uku.
Kai ka kai, magen ya kama ɓera.
Kai! To karki ƙara yi mu, kin ga na ja miki kunni kashi da karo na biyu kenan ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sweetheart. Sannu da dawowa.
Ana zaune ana kallo.
Ya, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ka tare mun.
A'a, wannan ba naki bane. Jummala.
Na'am.
Ga alƙawari. Ya haka. Samira, haka.
Za ki sa hannu ki amsa ne?
Alƙawari fa ya min.
Sai na buge bakin ki.
Ba ke kika ce za ki dinga siya min kayan ba.
Okay. Na gano wurin. To bari ki ji in gaya miki. Na miki iyaka daga yau. Kar in ƙara ganin kin shiga sabgan shi.
Wai Samira, wani irin magana ne haka?
Ke ko falo bana buƙatar in ga kin zo. Ki koma ki je cikin ɗaki ki zauna.
Wanke wanken ba.
Wanke wanke.
Samira.
Ban san ƙara ganin kin shiga hurumin shi. Tashi ki bani wuri, tashi.
Wai Samira, ina zaki kai wannan uban kishin naki?
Na maka iyaka kai ma da ita. Kar ka ƙara magana da ita.
Kanwarki ce fa.
Ai ƙanwata ce ko? Ai ba ƙanwarka bace. Kayan ma ba a so. Ɗau kayanka ka tafi, ba a so. Na gani ƙanwata ka soma ko? Ba a so.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, ah, sirrin aure, ah, sirrin aure, ah, sirrin aure, ah. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida? Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa. Sai an yi ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida, ke ce komai, ke ce ikon gida. Sirrin aure na gunki uwar gida, ke ce ke gyara halin mai gida. In kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba a kushe ki ba.